One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Gwamna Uba Sani ya kira El-Rufa'i da aboki a saƙon taya murnar zagayowar ranar haihuwa. Gwamnan jihar Kaduna, Uba Sani, ya kira tsohon ubangidansa a siyasa kuma wanda ya gada a gwamnatin jihar, Nasiru El-Rufa'i, da aboki a saƙon da ya aike masa na murnar cika shekaru 65 da haihuwa. Daily Nigerian Hausa ta rawaito cewa rikicin siyasa ya ɓarke tsakanin Uba Sani da El-Rufa'i jim kaɗan bayan zaɓen gwamna na 2023, duk da cewa ana ganin El-Rufa'i ɗin ne ya cicciɓa shi ya ɗare kujerar. A saƙon da ya wallafa a shafinsa na X a jiya Lahadi, Gwamna Uba Sani ya kira El-Rufa'i da ɗan uwa kuma aboki a saƙon taya murnar, a maimakon ya kira shi da mai gida. Ina miƙa saƙon murnar cika shekaru 65 ga ɗan uwana, abokina kuma wanda na gada. Ina roƙon Allah da ya ci gaba da maka jagora da ƙarfafa ka, inji Uba Sani. Wani labarin kuma, a saƙon taya murnar cika shekaru 65, Tinubu ya jinjina wa El-Rufa'i kan ba da gudummawa ga ci gaban dimokuraɗiyya. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya taya tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasiru El-Rufa'i murnar cika shekaru 65 a duniya, inda ya bayyana shi a matsayin shugaba, malami kuma ɗan siyasa wanda ya yi shura a kan ƙwazo da hazaƙa. A cikin wata sanarwa da ya fitar a yau Lahadi, Tinubu ya yaba da rawar da El-Rufa'i ya taka a matsayin wanda ya ba da gudummawa wajen kafa jam'iyyar APC da kuma gudummawar da ya bayar wajen samun nasarar jam'iyyar a zaɓuka uku a jere. Bayo Onanuga, mai baiwa shugaban ƙasa shawara na musamman kan bayanai da dabaru ne ya fitar da sanarwar a yau Lahadi. Shugaban ƙasa ya yaba da rawar da Malam El-Rufa'i ya taka fafutukar da aka yi kafin kafa jam'iyyar APC da kuma gudummawar da ya bayar wajen samun nasarar jam'iyyar a zaɓuka uku a jere na 2015, 2019 da 2023, inji sanarwar. Tinubu ya kuma yaba wa ƙoƙarin da tsohon ministan ya yi na tabbatar da dimokuraɗiyya, kyakkyawar hidimarsa ga al'umma da nasiha ga matasa masu tasowa. Jamila Ahmad, One Arewa TV.
Ta zo san juna.
Zan zo in kwashe ku sai mu fantama.
Sun zauna kuma wayata ba network.